Gwamnatin jihar Kano ta sanya dokar hana zirga-zirga ta tsawon awanni 24, kuma ta yi gargaɗin cewa duka waɗanda suka nemi su tada tarzoma za a kama su. Wannan bayani ya fito ne daga hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, inda suka sanar da wannan doka, suka tabbatar da cewa dukkanin mazauna jihar Kano ɗin akwai buƙatar su bi doka da oda kuma su kiyaye, domin kuwa an sanya doka ta awa 24 daga ƙarfe 6 na ranar Laraba, wato 20 ga watan Satumba shekara ta 2023, zuwa 6 na yamma na ranar Alhamis, wato 21 kenan ga watan Satumba na shekara ta 2023. Kuma dukkanin waɗanda suka karya wannan doka da wannan hukuma ta saka za su iya fuskantar ƙalubale, domin ko za a kama su. Kuma hukumar tana gargaɗi kuma tana kira ga mutane, tana roƙonsu da su kiyaye doka, domin su ma al'ummar jihar Kano ne, kuma ana da buƙatar a kare lafiyarsu ne. Don haka babu shiga kenan, babu fita a jihar Kano, ba a yadda wani shigo ba, sannan kuma ba a ba da dama ga wani ɗan jihar Kano ya fita ba har tsawon waɗannan awanni 24 kenan. To da fatan Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah kuma ya zaunar da jihar ta Kano lafiya.